Assalamu alaikum. Shugaban ƙasan Koriya ta Arewa Kim Jong Un ya yi gargaɗi wa ƙasan Israel cewa idan ba su daina kai hari wa ƙasan Palestine ba, shi kuma zai kai musu mummunan hari. Ya ce har yanzu bai yarda cewa su cikakkun ƙasa ba ne, mutane ne ɓarayi wanda suka zo suka sace ƙasan Palestine bayan an yarda da su. Ya ce shi kwata-kwata bai ɗauki ƙasan da ya yi recognizing nasu ba ne, ya yarda cewa ƙasan Israel ƙasa ne mai ‘yanci a matsayin ƙasa, bai ɗauke su ba, ya ɗauka wani ƙasa ne wanda Amerika da Ingila suka ƙirƙiro saboda su ringa cin zalin mutane a duniya. Amma ya ce in dai ba su daina cin mutuncin Palestine da kashe Palestine ba, zai amfani da ballistic missile nashi ya kai hari wa ƙasan Yahudawa. Yana musu gargaɗi, sannan kuma ya sanar musu cewa in dai suka ci gaba da kai hari kamar yadda suke kai hari wa ƙasan Iran, to tabbas zai ba su nuclear weapons nasu, wato makamai masu linzami ƙare dangi, zai ɗauka a cikin rumbun makamansa, zai ɗauko ya ba su. Wannan ya yi kira ne a shekaran jiya cewa yana gargaɗi wa ƙasan Israel da Amerika cewa in dai ba su daina goyon bayan Isra'ila tana cin mutuncin mutane a doron ƙasa ba, musamman a Gabas ta Tsakiya, to tabbas shi zai ɗau mataki. Kuma ko kun san cewa shi Kim Jong Un, shugaban ƙasan Koriya ta Arewa, mutum ne mai magana ya cika, mutum ne wanda yake fusata, duk lokacin da ya fusata in ya ce zai yi abu zai yi. Shi ya sa ma yawanci mutanen ƙasan shi suke tsoron shi, babu mutum ko da ɗaya wanda ya taɓa ja da shi ko kuma ya yi jayayya da shi. Duk wanda ya yi jayayya da shi sai ya ga ƙarshensa. So mutum ne mai magana ɗaya, mutum ne wanda in ya tsaida magana yana ƙoƙari ya ga cewa ya tsaida maganar shi. Idan kun iya tunawa, shugaban ƙasan Koriya ta Kudu ya yi magana a shekaran jiya cewa yana neman haɗin kan maƙwabcinsa, wato Koriya ta Arewa, bayan ya ci zaɓe. Sabon shugaban ƙasan Koriya ta Kudu ya yi kira ga shugaban ƙasan Koriya ta Arewa ya zo su haɗa kai a matsayin ƙasa ɗaya kamar yadda suke a da. Kun san cewa Koriya ta Kudu ta Arewa duk ƙasa ɗaya ne, Amerika ne ta raba su. Sai ya zamana Koriya 'yan kudu su suna Turanci, su kuma Koriya ta Arewa suna yaren asalin yaren ƙasansu suke yi. Wato su 'yan communist ne, masu kwaminisanci, masu ra'ayin riƙau, masu ra'ayin ƙasa, masu son ƙasa, wanda komai ƙasa ne kawai. Kuma sun fi Koriya ta Kudu ci gaba saboda sun fi su ƙera makamai, duk da cewa Koriya ta Kudu ta fi su jama'a sannan da sauran waƴansu abubuwa, amma da yake su sun yi focusing a ƙera ƙasa ne kaɗai, komai na ƙasa. Kun san me ake nufi da kwaminisanci? Kwaminisanci shi ne ƙasa guda biyu ne a duniya wanda suke kwaminisanci: akwai China, akwai kuma Koriya ta Arewa. Kwaminisanci shi ne komai da komai na ƙasa ne, komai da komai na ƙasa ne, komai da ka sani na ƙasa ne, kuma kowane ɗan ƙasa yana aiki wa ƙasa ne, shi ne kwaminisanci. You understand? Ya zamana cewa kowa sai ya yi soja, yana aiki wa ƙasa ne, ana biyan shi. Ba za ka mallaki wani dukiya ka zamana cewa kai mai dukiya ba ne, saboda kana aiki wa ƙasa ne. You understand? Za ka iya yin aikinka, amma aikin da za ka yi ka tabbatar cewa yawanci kamfanoni da yake faruwa, yawanci kamfanoni masu yin aikin titi ne ko yin waƴansu abubuwan ci gaba ne, gaba ɗaya na ƙasa ne, wato na gwamnatin ƙasa ne, shi ne communist, kwaminisanci. To ƙasan Koriya ta Arewa da kuma ƙasan China su suke practicing ɗin wannan kalan shugabanci ɗin. Kamar yadda na gaya muku cewa shi Kim Jong Un ya ce zai taimaki ƙasan Iran da makamai masu ƙare dangi. A bisani dai ƙasan Rasha, kamar yadda kuka sani cewa ta ƙi saida wa ƙasan Iran makamin jirgi wanda ake amfani da shi ake kai mummunan hari, wato Su-35 na ƙasan Rasha, ta hana Iran, ta ƙi saida wa Iran saida musu makamin jirgi wanda ake kiranta SU da kuma air defense system, wato makamin kariya.
You understand? Wannan ya kawo asali ne kamar yadda masana suka ce wai ƙasan Iran lokacin da suka nemi taimako za su taimaki ƙasan Iran lokacin da ake yaƙi tsakaninsu da Israel. Sai ƙasan Iran suka ce a'a, su dakata tukunna, ba yanzu ba, amma za su neme su lokacin da suke buƙatar taimako. So bayan an gama faɗa ɗin, sai su suka nemi ƙasan Rasha ta taimaka ta saida musu, suna so su siya Su-35 guda 40 da kuma makamansu na zamani wanda suke amfani da shi suke kare duk wani jirgin da zai kai musu hari a bankaɗo shi daga sama. Suka nema su siya, sai ƙasan China, Vladimir Putin, ya ƙi saida musu, ya ƙi saida musu. Waƴansu sun ce ƙasan Rasha sun ji haushi ne sun nemi taimako su musu, waƴansu kuma sun ce ba sa so su saida musu ne. Waƴansu kuma sun ce ai yawanci 'yan ƙasan Israel ɗin nan, Yahudawan ƙasan Israel sun fito daga ƙasar Rasha ne, to 'yan ƙasar Rasha ne asalinsu. So ƙasar Rasha ba sa so su saida musu makamai saboda yawanci Yahudawa da suka taho daga ƙasar Rasha wanda suke zama a ƙasar Israel, kusan 20% nasu daga Rasha suke. So Rasha ba sa goyon bayan a yaƙi 'yan uwansu kamar yadda waƴansu suka faɗi. A bisani 'yan majalisun jiha na tarayya na ƙasan Iran sun nuna Allah wadai, sun ji haushin wannan abun saboda sun ce Rasha ta tuna fa su suka saida musu drone, jirage mara matuƙai guda 150 suka saida musu. To me yasa su ba za su saida musu ba, tunda su sun saida musu jirgi drone, wato jirgi wanda bai da matuƙi har guda 50, 150 suka saida musu? To me yasa ba za su saida musu ba bayan sun saida wa ƙasan Turkey, sun saida wa ƙasan Saudi Arabia, sannan kuma sun saida wa ƙasan India? Abun mamaki, ko kwana 5 bai yi ba ƙasan India suka nemi ƙasan Rasha ta saida musu makamai jirgi. Da farko ta nuna ba za ta saida ba, amma daga ƙarshe ta zo ta saida musu. Amma ƙasan Iran sun nuna ba za su saida musu ba. To alhamdulillahi, ƙasan Iran ɗin sun samu sun mallaka, yanzu haka suna da makami, suna da jirgin jet na J-10, wato ana kiran shi J-10. Shi kuma a Rasha ana kiran shi Su-35, a Amerika ana kiran shi J-35. Wannan jirgi ne wanda ƙasan Israel ta yi amfani da shi wurin kai hari wa ƙasan Iran. Shi ana kiran shi J-35, American jirgi, China kuma suna kiran shi J-10. Sun samu sun mallaka guda 40 a ƙasan China, yanzu yana ƙasansu, yana mallakansu. Sannan kuma sun samu motan yaƙi na kariya, wato ana kiran shi air defense system, sun samu daga ƙasan China. Ko yanzu aka ce za a gwabza faɗa, ƙasan Iran suna shirye, cewa sun shirya tsaf saboda duk wani harin da za a kai musu suna shirye tsaf. A bisani dai kuma wani labarin da muke samu shine ƙasan Yemen sun sanar cewa suna kira da duk wani ɗan ƙasan Israel, ƙasan Yahudawa, wanda yake cikin gari ya fice ya bar gari, saboda yau za su kai wani mummunan hari a ƙasan kowane birane a ƙasan Israel, za su kai musu mummunan hari. So suna kira duk wani ɗan ƙasa a ƙasan Israel ya fice daga ƙasan ya gudu, don za su kai mummunan hari a wurare, muhimman wurare a ƙasan Israel, kamar yadda Israel ta yi amfani da jirage na F-35 wanda suka kai musu hari a shekaran jiya, suka kai musu hari, suka yi amfani da jirgi guda 10, suka yi amfani da jirgi mai ɗauke da bama-bamai guda 10, jirgi suka kai hari da bama-bamai guda 50. Amma abun mamaki shine, abun sha'awa, ƙasan Yemen sun kakkaɓo duk wani makaman da aka harba, kaɗan ne kawai ya yi tasiri. Su kuma a bisani ƙasan Yemen sun harbe wani jirgin ƙasan Israel wanda ya yi sinking ƙasa, wanda ya shiga cikin ya kama da wuta ya faɗi a ƙasa, ƙasan teku, wanda yake tekun nan wanda ya fi komai girma, wanda yake ɗauko kaya daga ƙasar Larabawa ke kai Turai, musamman mai. To ƙasan Yemen dai sun yi sanarwa. Zan kawo muku cikakken bayani anjima insha Allahu, abin da ya gwabza faɗan da ake tsakanin ƙasan Mujahidun na ƙasan Yemen da kuma ƙasan Yahudawa. Ana nan ana gwabza faɗa, sun ce za su kai wani mummunan hari yau.
A birnin Tel Aviv da kuma sauran birane irin Haifa.